Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni ne naku Umar S. Calypso daga kusan da Calypso Ministry. A sunana na TikTok za ku same ni a Ilimin Tafin Hannu a TikTok pages ɗina, za ku same ni kuma Ilimin Tafin Hannu TV channel da ke YouTube da kuma Facebook. In ba ku manta ba, muna karatu akan abin da ya danganci burji, kowane burji da yanayin rayuwarsa da kuma yanayin da Allah ya tsara mishi tafiyar da rayuwa. Bisa babi na ilimi, mun iya kawo muku bayanai kashi 50% akan abin da ya danganci rayuwar mutum. Wannan kashi 50 ne, ban ce cikin 70% ba, 50 ne. Sakamakon me? Ba wanda ya san Allah sama da shi Allahn da ya halicce ka. Shi ya san ka 100%, sai kuma kai ka san kanka kuma kashi 70%. Sai kuma abin da ilimi ya bayar akan rayuwanka shine za a iya sanin kashi 50%. Yau ga kashi 50% ɗin abin da ya danganci babi na rayuwarka. Za mu iya yin bayanan nan har mu gama, sai ka ji kuma wani yana karatun nashi daban, kuma ka ji cewa ya taɓa wasu abubuwan da mu ba mu taɓa taɓowa ba. To ilimin kenan, shi yasa kashi 50% na a ciki muke yawo gabaki ɗaya. Muna karatu akan burjin Sauro, inda kamfanin J Usas Properties suka ɗauki nauyin kawo muku shirin gabaki ɗayansa. Ku dinga liking, kuna sharing, kuna comment, kuna duk abin da ya kamata a ce kun yi don wajen ƙarfafawa. Idan so kake ka san kai bayani akan naka rayuwar, za ka iya tuntuɓar mu a social media platforms ɗinmu. In Allah ya yarda, za ka samu bayani akan abin da ya danganci a babi na rayuwarka. Wane ne Sauro? Sauro shine ake kira the Taurus. Taurus shine turabun gidan biyu wanda ake siffanta shi a matsayin bijimin saniya ko a ce ɗan bakaloji, is depend on Hausan da kuke yi. Wannan shi yana ɗauke ne a yana ya ana siffanta shi da wannan ne sakamakon akwai su ɗabi'u da hali da shi wannan saniyan ka kalle shi da kyau zai kuma dace. Zaka ga kuma ka kalli rayuwar Sauro da kyau, zaka ce akwai wasu ɗabi'u da hali da suka ɗauka, amma ban ce suna kama ba. So abubuwa huɗu da ke nuna kai shi ɗin ne, kai Sauro ne. Na farko shine ambitions to change, shine rashin canza abu ko sauya abu da gaggawa, ko da abun bai yi yadda yake so ba. Abu nufi a nan shine shi Sauro zai yi wuya ku ga ya canza abu in ya fara, ko kuma ku ga abin da ya sa a gaba yana so ya yi bai yi shi yadda yake so ba. In dai ya fara, to ya fara ne, yana so ya tafi da shi. In ya soma kawai ya soma ne, shi zai abu kawai zai yi ne straight forward, directly, ba wani sauye-sauye ko wasu canje-canje. A shi Sauro yana da wannan. In ka kana da wannan ɗabi'a, to ka fara tunanin hakan. Na farko kuma hedonism, shi kuma shine son ƙyale-ƙyale, son burgewa, son nuna iyawa da isa, alfahari da fariya, son nuna yadda za a yi abu. Sauro yana da wannan. Wannan ba buƙatar dogon bayani, kawai in ka ji hakan kawai you are the one. Abu na uku kuma shine persistent as a cure settings. Abin nufi a nan shine baya giving up. In ya fara abu zai yi ne kawai zai yi. Wajen yin abu yakan yi haƙuri akan abu, yakan jure wajen cimma nasara har ya ga cewa ya samu abin da yake so. Yakan yi haƙuri ya sauƙar da kanshi, ya sunkuyar da kanshi wajen ga cewa ya samu nasara akan abin da ya mai da hankali. Sauro yana da wannan a babi na rayuwa. Abu na gaba shine kuma luxury, son abubuwan da suke da tsada, abubuwan burgewa, jaka, takalmi, agogo, kaya, kun gane? Gaye dai haka. Sauro yana da wannan a bisa babi na rayuwar shi. Idan kun ga baya wannan, to sai dai in bai da kuɗin ne ko kuma bai da hanyar samun su, amma zai wuya Sauro ya zamto bai wannan. Sai kuma mu ɗauki abubuwan da suke zama matsala wajen relationship a tarayyarka da Sauro. Me ke jawo damuwa ko matsala? Tunda mun faɗi na Himlu a baya, to shi ma Sauro ya kamata a faɗi nashi. Abu na farko shine son kai wajen abin duniya ko nuna abin duniya. Shi Sauro na son abin duniya gaskiya, kuma yakan sa kai son kai gaskiya, yakan nuna son kanshi a wannan babi sai a hankali. Son neman kuɗi da kuma iya son neman kuɗi da siyan abin da shi yake so ya yi ra'ayi, hakan yakan jawo matsala, ya zamto cewa a relationship baya baki lokaci ko kuma bata baka lokaci, saboda hankalinta ya tafi kan neman kuɗi don ta samu yadda take so. To ita tana da wannan, ko in ce shi ma yana da shi, yana da wannan. Sauro na da wannan wajen rashin nuna tasirantuwar soyayya a fagen neman kuɗi. Amma idan shi zai dinga sa abin da yake neman kuɗin don ya samu, in zai dinga samu ta sanadiyyar soyayya, to aka iya samun dama da lokaci. Kuma shi ma wannan yana tasiri kafin soyayya ta yi nisa ne. Abu na gaba kuma shi ne son ganin ya cimma buri abin da yake so, ya ga cewa cimma buri abin da ya sa a gaba ko yake ra'ayi ko yake so, shi ma yana da wannan a babi na rayuwa.
Da babi na tafiyar da rayuwa. Sai kuma abu na gaba, very reliable. Idan zai yi abu kawai zai yi ne, ya fi son wani ma irin da haka. Ma'ana, abin nufi shine babu gagararre irinsa. In dai zai abu sai ya yi. In son cimma wajen buri ne, to ko da rigima ne ba a cin nasara akan rigima da sauro, ba a cin nasara. Ko ƙasa ce take da burjin sauro, zai wuya a ci nasara a kanta. In dai a babi na rigima ne ko gagara, zai yi wuya. Saboda ai karatun burjin ma, ko da ke a baya dai, ko da ke a TikTok ne kamar ban manta, duk da na sha bidiyon a YouTube na yi bayani akan yanayin a tafiyan yanayin karatun astrology da bambance-bambancen su da kuma yanayin tasirantuwansu. Amma duk da dai ba wannan muke magana ba yanzu, mu ci gaba kan abin da muke magana akai, shine hali mara kyau da sauro yake da shi. Kusan kowane burji na da wannan hali mara kyau da sauro yake da shi, shine yana da ƙularwa. Yawwa, kar a ja da yawa. Akwai shi da ƙular da mutane, akwai shi da taurin kai sosai, akwai shi da wannan son abu duniya, amma ba kowanne ba. Gaskiyar magana, abun duniya, yana da son abun duniya, amma ba kowanne burjin ba a saurin. Wasu hankalinsu, iliminsu na tasiri wajen son wannan abun duniya, amma son abun duniya kusa abu ne mara kyau dai gaskiya. Sai kuma lazy, wasa, rashin ɗaukar abu serious, saɓalo saɓalo, rashin jajircewa wajen yin abu, duk sauro yana da wannan. Sai kuma nuna control of love, shine shi kawai so yake dinga juya yanda yake so, ko kuma ba wai in ya yarda da kai kuma ka iya juya shi kai ma yanda kake so. Shi yana da wannan gaskiya. Duk wayannan abubuwa ne da sai a hankali a tattare da burjin sauro. Sai kuma abin da yake sa su farin ciki. Oh, wannan shine abin da in kai sauro ne yake iya saka farin ciki. Bari mu yi gulma mu gani. Shine comfort, nuna ka damu da su, nuna suna ranka. Iye, to in dai sauro ne ana nuna mishi wannan, to abin na sa shi ji daɗi. Ka damu da shi, kana nuna mai kana son sa, to wannan yana tasiri a sosai. Abu na biyu shine kuma predictable. Okay, predictable. Abu nufi a nan shine nuna abin da kan iya faruwa kafin hakan. Ma'ana, abin da yake sa shi farin ciki, sauro zai iya nazarin cewa kai, wacce fa ta auri wannan fa, auren nan fa sai a hankali. Ba wani malantaka, ba wani bincike, ba wani abu, kawai dai nazarin shi ne da harsashen shi ya gano hakan. Kuma hakan na iya faruwa. Sai ku ga kuma an yi auren ba a samu yadda ake so ba, kuma sai ku ga cewa yanda ya faɗa ɗin ya faru, kuma sai ya ji farin ciki akan hakan. Ko kuma wani ya auri wani fa akwai farin ciki da samun arziki ko kuma da jin daɗi. Shi ma wannan sai ku ga hakan ya faru, kuma sai ku ga hakan ya yi tasiri. Ko kuma ya ce kai, gaskiya wane da wane fa in suna ball ɗin nan, wane za su ci wane, na ga alama wane za su yi winning match ɗin nan. Kuma suka winning zai ji daɗi, ya yi farin ciki. So su suna da wannan gaskiya, they are very predictable people. So sai kuma nature. Abu nufi a nan shine kan rayuwa a garden ko wajen irin bishiyoyi, son yin rayuwa a garden ko wajen da bishiyoyi suke ko wajen fulawoyi, kun gane? To ko budurwa sauro kake da ita, ka dinga ɗan kai ta yawo irin wa'innan guraren, ko matarka haka misali, tana jin daɗin wannan abun. Kuma ko saurayinki ne ko wannan ɗinki, kar ki ɗauke shi wajen wani cin shawarma, wajen wani restaurant, shi duk ba su damu da wannan ba. Irin garden haka, ɗan wajen wasa, yes, wannan ya fi kyau a tattare da shi. So sai kuma abu na gaba shine duk abin da suka ji a jikinsu sukan so hakan. Kamar misali a ce duk abin da suka ji cewa suna so, sukan so haka ya tabbatu a tattare da su. Still sukan so su ji ƙamshi mai daɗi, sukan so su ci abinci mai daɗi, sukan so su ji magana mai daɗi. Wannan kuma sai su samu haka. In suka samu hakan, hakan na musu daɗi sosan gaske. Sukan jin farin ciki akan hakan, sukan jin annashuwa da daɗi sosai a tattare da hakan. Sauro yana da wannan. So wannan shine gabaki ɗaya abin da ni na yi research akan abin da ya danganci burjin sauro. Ina ga wannan bidiyon kamar na bakwai ne ko na shida ne. Ina ga na yi bayani akan sauro kamar fiye da ma da yadda na yi na Himlu. To hakan dama abin yake. Wani burjin yakan fi wani burjin yawan bayani, wani burjin kuma yakan fi wani burjin faɗaɗa bayani. So sai wasu abubuwan da ya kamata a ce ka kiyaye idan kai sauro ne. Yawancin mai, mai na iya maka illa sosai saboda yakan ja maka shawara. Ka dinga yawan motsa jiki saboda ciwon zuciya na iya tasiri a tattare da kai. Bayan haka kuma Shan abu mai sanyi, ba iya sauro ba, kowane burji dai turabi ne, shan abu mai sanyi ba naku ba ne, hakan na iya ja muku matsala ko damuwa, shi ma a yi ƙoƙari a kiyaye. Abu na gaba kuma shine abin da ya danganci irin sa kai a kan abin da ba a sa ka ba, ko kuma cusa kai inda ba a yin ka, hakan na iya shi ma ja maka matsala ko illa. Abin nufi a nan shine ka dinga sa abu a zuciyanka ko kuma irin high expectation, sa tsammanin abu a rai, shi ma abu ne da gaskiya bai da daɗi, bai da kyau a tattare da kai mai burjin sauro. Wayannan abubuwan zai iya illata ka, zai iya rikita maka tunani da yanayin kuma rashin samun jirɓantuwan al'amari. A kuma babi na zamantakewa na aure, sauro yana da kyau ka yi nazari sosai, ka nutsu sosai wajen babi na aure. Still kuma in so samu ne, mafi dacewa lokacin aure ran Juma'a ne, musamman ga masu burjin sauro. Ran Juma'a shine ranar tauraron ku. Ba kuma na ce kowane burji wai ranar da tauraron shi yake da tasiri a ranar wai ranar ɗaura auren shi ba, no. Kamar shi mai sauro, ran Juma'a na da matuƙar tasiri a tattare da kai. Wannan kayan kalan jikina na ɗaya daga cikin colour ɗinku da akan sami ijaba. So a baya mun yi karatu akan burjai inda muka amfani da sunan mutane na mahaifiya. Mun kawo cewa kowanne ga irin sunan Allah da ya dace da shi, ga ranar sa'arsa, ga kuma addu'a, wasu ma har surorin da suka dace da su Alƙur'ani da kuma kalolin sa'arsu don mun kakkawo. Amma a shi wannan na turancin da muke fassarawa, muke ƙara faɗaɗa bayani a kai, ba mu kakkawo ba. Shi yasa bidiyon wannan ɗin za ka fahimce shi ka ji daɗinsa, wancan ɗin za ka fahimce shi ka ji daɗinsa, amma idan ka haɗa su su biyun sai ka tada abu ɗaya da kake da buƙata. To don haka idan kai sauro ne ko kuma kowane burji ne da kai, idan ka ji wannan bidiyon ko ka kalli wannan bidiyon akan abin da muke na yanzu, ka nemi wanda muka yi shekarun baya da suka wuce, ko shekara 2 ne ko 1 ne da suka wuce, karatun burji. In ka shiga YouTube ɗina ka duba playlist, za ka samu wannan bayanan. Su wayannan bayanan duk sai ka ɗauko su, ka ɗauke su one after the other, one after the other, ka saurare su. Idan kai Himlu ne, ka ɗauki bayanan Himlu na wannan da muka yi na yanzu, ka ɗauki na wancan lokacin, sai ka haɗa, sai ka ji abubuwan da su amfane ka sosai. In kai sauro ne, in kai jauza'a ne, idan kai sarɗan ne, in kai uzzu ne, in kai sumbulata ne, ko kuma in kai mizani ne, ko in kai jadayi ne, ko kuma wani burji. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kada ku manta, kamfanin J Usas Property su suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, kuma na zauna na yi nazari na fitar muku da bayanai. Liking da sharing naku ne, yin bayanan na ne. Ku ƙarfafa mana gwiwa, ku ƙarfafa min gwiwa wajen patronizing business ɗinsu. In kun same ni, kun same su. Gaba kuma za mu tashi daga kan burjin Jauza'u, wanda ake kiranta da Gemini ko Gemini, hawa'in gidan uku. A jerin hawa'i ita ce ta uku. In mun gama sai mu shiga na a jerin hawa'i, kai sorry, ita ce ta ɗaya, ita ce a farko a hawa'i. Za mu ji alaƙanta da kowane burji. Kuma kai sauro kana iya auren gidan biyunka, shi ne Jauza'u. Sai dai zamantakewa auren sai a hankali a wasu babi, amma dai akan samu ɗan canji dai a yayin da wasu suka kalli abin. Na gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.